isasshen lumfashi domin in sadu da ku a wannan ranar ta asibiti wadda kuka saba saurare na a cikin wannan shirin nawa da muke kira Mu Lura Mu Gane.
General Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Mu gaida jan namiji, dogo mai dogon zamani, kowa ya kuka sai ya bani. Ai ba a wani dan kan banza, in ba dare ba an sha rana. Ubar maza da aiki na su dan cikin dawa da bai kan kura. Yara ku sa kiɗan bankin daji, maza ne ke kira ba mata ba. Kai ka riga su kace Allah ƙaryan mutum fata sha ƙarya. Salon ka ba irin nasu ba ne, giwa ka take sawun bera. Zuwan ka Tchiani komi ya canza, da gaskiya kake baka ƙarya. General Tchiani shugaban 'yan Nijar.
Mon Général, barka da kishirwa. Mon Général, Allah tsare ka. Yadda na saba a cikin shiri na kowace rana a wannan lokaci, nike yi maka fatan alheri. Fatan Allah ya ci gaba da baka ƙarfin tafiyar da nauyin da muka azama. Nauyin da muka azama mu 'yan Nijar. Allah kuma ya kama maka. Ya kama maka saboda muna gani irin ababen da kake, muna gani kuma irin jan ƙoƙari da kake nan kana yi domin ka tabbatar da baka ci amanar ƙasa ba, baka ci amanar waton al'ummar Nijar ba da ta azama wannan nauyin. Mon Général, Allah ya kumetar da duk munafukai waton na nan cikin gida da kuma waɗanda suke ketare. Waɗanda suke cikin gida suna nan a daidai wannan lokaci, waton kowa ya san abin da suke nan suna yi, kowa ya san irin kulle-kullen da suke yi, kowa kuma ya san menene manufarsu. Waɗanda suke ƙasar waje, wannan kuma ai da yawa daga cikinsu Allah na tona musu asiri. Muna ganin su, muna ganin su suna tafshi, suna taɓaɓatu, suna ta kame-kame, ba su san abin da za su yi ba. Suna jira kawai su ji wani labari wanda ga shiga kamarsa, sai a ɗauko wannan labarin a masa kwaskwarima. To, albishirinku, shugaban jamhuriyar Nijar baiwa ce ta Ubangiji, baiwa ce ta Ubangiji, saboda mutum ne wanda tuntuni ma ba yau ba, magabatan wasu ma ƙasashe da dama suka huto suka tabbatar da cewa wannan bawan Allah baiwa ce ta Ubangiji.
Quand le général Tiani est venu au pouvoir, nous, on ne le connaissait pas. Donc on ne savait pas vers où il devait aller, où il pouvait aller. Mais il a dit une chose qui m'a marqué. Je ne peux pas répéter mot à mot. Il a dit, moi je suis déjà assez âgé. Ma vie ne m'intéresse plus. Je me bats maintenant. Je me bats maintenant pour mon pays. Ça, je me suis dit, voilà un homme.
Mu lura mu gane. Wato wannan tsohon prime minister ne na ƙasar Burkina Faso, Tambele, a wata ziyara da ya kawo a jamhuriyar Nijar. Abin da ya faɗi zan fasara, wata kalma ce da shugaban ƙasar mu ya yi, ya faɗi wata rana, inda ya fito da turanci ne ya faɗe ta, ya ce da turancin ya ce, shi fa alhamdulillah, godiya ga Allah, shekaru ko ya sha shekaru. Kenan yanzu duk abin da yake illa ya ga ya yi ma ƙasarsa kafin lokacinsa ya ƙare. Ya ce daga wannan ranar ne ya tabbatar da cewa Abdurrahman Tchiani wato cikakken namiji ne. Yau to wannan abin ai mu kullum mukan faɗi, muna faɗi. Hatsarin da General Abdurrahman Tchiani ya ɗauka na cewa ko rai ko mutuwa, ya rumtsa ido bai ga can makafta ba, shi ne ya sa a safiya ɗaya ya tsaye da duk abin da kuka sani, duk bid'a da aka sani, barazana, cin hanci, rashawa, makirci, ababe da dama. Rana ɗaya tashi ya ce, Allah kana gani, Allah kana ganin manuhwata. To Allah kuma ya gani, saboda al'umma ta goyi bayan ra'ayin mon président, al'umma ta goyi bayan mon général, saboda yau shekara 2 da watanni da kusan 5 ko 6 baka ba mu kunya ba, ba mu ji abin kunya ba. Kowace safiyar Allah haske kaɗai ake gani. Amma wannan duk bai hana ba munafukai karnan farauta da ke nan gida, wanda kowace safiyar Allah idan suka tashi suna bisa kan waya suna canza labarin sirri da waton uwayensu na Turai, suna ba su labarin ƙasarmu, su kuma daga can ana aiko musu, suna tafira da su. Wannan kawai saboda a gallaza ma ƙasa. Allah mangi, wani irin amfani ne kake samu ɗan ƙasa a yau? Kana son Cani, baka son Cani. Cani shi kaɗai ai ba Nijar ba ne. Nijar za ka dubi, ka dibi ƙasa ka gani. Wai wannan abin da kake nan kana yi, wannan rapport kin da kake nan kana yi, kana aika musu su Turawa suna samu. Menene amfaninka a ciki? A ƙasar da nan aka binne cibiyarka, nan ne kake tamaka. Saboda kawai Abdurrahman Tchiani ya yi babban laifi. Wannan laifin menene? Shine safiyar da ya zo ya juya mulkin waton farar fula na Bazoum. E lalle, a lokacin mulkin farar fula ta Bazoum, na Bazoum, kana cikin ni'ima, kana cikin jin daɗi, kana cikin liyafa, kana shan romuwa, kana cin makaroni da salati. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, haka Allah ya ce. Lokacin ya ƙare, wani ɗan Nijar ya zo ya kama mulki. Ai ba bagwari ba ne ya zo daga wata ƙasa ya yi juyin mulki, ba nasara ba ne ya zo ya yi juyin mulki. A'a, ɗan ƙasarmu ne, haifaffen ƙasarmu, sojin ƙasarmu, wanda ya bauta ma ƙasa shekara fiye da 41 yana cikin soji, shi ne ya kama mulki. Menene abin waton ƙyashi? Menene abin neman gallaza masa? Wani irin laifi ne ya yi? Saboda kawai ya yanke ma wannan abin. To in kai baka samu ba, in kai tamanin ba za ka samu cin amfanin Bazoum ba, wasu bayin Allah za su ci amfaninsa, musamman bayin Allah al'umma na karkara wanda suke sauraron Muhammad Ataka a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Ka je ka tambaye su a yanzu, tsakaninka da Allah, ka je ka tambaye su, ka ce Muhammad Ataka ya faɗi, wai ku 'yan karkara a yau ku bani bambanci a lokacin tsohon mulkin farar fula da yau, wani ne kuka jin daɗi? Zan ba ku wata ɗan magana kaɗan da na samu a cikin group, amma ina huddowa wani lokaci saboda ku san daga ina muke. Wani bawan Allah da ke cikin haɗin gwiwa na group kinmu da muke wani bi na wanda ba ni abin da shi ƙwarai, ya tahi ƙauye, rasuwa aka masa, ina ji an yi rasuwa. Ya aiko mana wani ɗan labari wanda na ce ya kamata a faɗa ma 'yan ƙasa. Wai ba wani abu ba ne, kun san dai ina kosai wanga kosai wanda ake yi, ake gasa, ake dafawa kan hanya. Kosai kamar zinariya yake a birnin Yamai, tsananin tsada. Haka mutumin na ya aiko mana fotuna daga ƙauye, ya ce billahi lazi ga ɗan kosai ɗa 20 ko dala 40 ne ina ji, dala 20 ina ji, dala 40, dala 40. In kuma Yamai ne sai ya kai jikka 2, Yamai sai ya kai jikka 2. Ya ce mani wallahi ku kwantar da hankalinku, karkara a yau al'umma alhamdulillahi godiya take, tana murna wannan mulki. Mutane ga sunan suna buɗe baki ba a kan an yi wani tsanani ba. Mutane suna ci, suna sha, suna fara'a, ana buɗe baki, babu wani tsanani Na cewar babu cimaka, babu wai abu kaɗan ne na ɗauko na baku idan ku abin nan a sa ɗan shawa kaɗan, ko ba gaskiya ba? In na ce kosai ga masu cinsa. Eh, Yamai aka ce min ɗan kosai guda dala 5 yake, ko dala 5 aka ce ɗa ɗaya, ko haka ne? A ƙauye dala kosai ɗa ɗaya dala 1 yake, ko dala 5. Ni dai ba abin da, amma dai abin da ya sha bambam. To baiwa ce ta Ubangiji. Allah ya ba mu shugaba a yau wanda ke ci gaba da jayo hankalinmu, yana ce mana ku tashi da kwana, ku lura, ku gane. Kar ku ga wannan abin da muke ciki a yau. Muna da 'yan mahassada, muna da makiya. Wannan ƙasar tamu ana kyashinta. Kun sani ku da kanku irin matsayin da muke a yau. Amma shugaban ƙasa ya yi kira ga 'yan Nijar, ya yi kira ga 'yan Nijar, ballantana ga wannan wata na azumi. Ga abin da shugaban ƙasa ke fata ga dukkan 'yan Nijar ga wannan wata na azumi.
To, kowa ya sa zuciya ga roƙon Allah. Mun ga abin da ya bamu, sakamakon da mun ka samu da mun ka jure ga roƙon Allah. Mun ci gaba ga roƙon Allah. Roƙon Allah bai faɗuwa. Ƙiyayya tana nan, hari hari da za a kama ƙasarmu Nijar suna nan. Mutane sai lisayi ne suke yi. Roƙon Allah nan shi ke sa suna wargajewa. Tunda wanda ya ce Allah, to ya ƙare. Ka sa ga zuciyarka, Allah ya san zuciyarka Ka tsabtata ta, ka ce Allah, insha Allah ba abin da zai hin ƙarhinka.
sosai.
To mu ci gaba da roƙon Allah. Duk waɗanda sun ka kama sarakuna, mallamai da 'yan ƙasa, sai ka ga gari ya tashi ya yi tarbace don ya samu bisa sadaka, ya zo ya sabka Kur'ani, ba wanda ya kama mishi ba in sanin iko don ya sa ƙasar shi gaba. To muna godiya bisa ga wannan, kuma a ci gaba da yi. Roƙon Allah ba shi faɗuwa. Akwai abu da yawa da yake ga kare muna. Mu mun sani tunda muna gani. Ta'addanci, harin da ake so a kamuna ba kaɗan ne ba ne. Roƙon Allah nan ke sa suna wargaja. Muna yi kowa godiya. Allah ya ba mu ni'ima da a cikin ƙasanmu, ya bunƙasa arzikin ƙasanmu, 'yan ƙasa su wadata cikin kwanciyar hankali. Shi an magana ta ta ƙarshe, insha Allah.
Amin ya rabbi.
Allah ya tsare ka, mon général. Allah ya tsare ka. Lalle al'ummar Nijar ba ta kwana. Kuma abin da ya sa al'ummar Nijar ta nuna ma wannan ƙamna, mon général, yadda ka faɗi, malamai, almajirai, al'umma ko ina mutane na fitowa su yi tarbace saboda su yi sadaka a yi roƙon Allah ya tsare Nijar. Ba wani abu bane illa, mon général, huskarka aka gani. Kai kan nuna haka, kai ne kan nuna ma 'yan Nijar ƙasa ce kake ƙamna, ba kanka ba kake ƙamna. A'a, sabilin haka ne wannan abin ya fito, kuma ka nuna mana. A makon can da ya wuce na gaya muku, mon général ya bani tausayi. Ga dukkan mai kamna Abdurrahman Tchiani, a makon can da ya magana a gidan talabijin zai baka tausayi. Wannan bawan Allah ya fito yi awa 6 yana magana a turanci. Awa 6 ya fito part ta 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 ba birki. Billahi lazi ko butalin ruwa ba a kawo a kusansa ba. Ni ba na iya magana gama da nake yanzu ina émission kin gaba, ina nan ina akwai dan ruwa kusa da ni fa. Awa 6 ba mu ga an kawo masa ko ruwa babu a kusansa. Ban sani ba ya sha an yanke, amma dai ko ma mi ne awa 6 jama'a, dan adam kana magana. Wannan sai kam na ƙasa. Ya tashi wan shekare kuma aka zo su Bizo suka same shi, shi ma da Hausa awa 2.5. Zabarmanci ya buga awa 2.5. Awa 5 ya yi a wannan inin kuma yana magana. Bai huta ba. Wan shekara ya tashi kuma ya ɗauki jirgi tur sai Algeria, ya tafi Alger. Saboda Allah da Annabi, ku diba wannan bawan Allah ƙamnar da yake ma ƙasar nan. Wani abin in ya zo a faɗe shi, eh, mun sani, a ni na sani fa. Na sani a yanzu lokacin nan wanda nake magana fa, tuntuni wasu na cewa kai fa Atakawa ya zama dan gambara fa, ya zama dan kazagi wani shugaba kaza. Wallahi Allah summa tallahi, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa, ba dan Abdurrahman Tchiani ba. Wai abu ne na gani wanda ban saba ganin sa ba. Ban saba ganin sa ba.
Na yi aiki a Nijar, akwai inda ban shiga ba a Nijar, akwai jiha, akwai lungun da ban shiga ba a Nijar, akwai sojin da ban yi aiki da shi ba da wani mulkin da ban yi aiki da shi ba. Na yi hwada da yawa wa na yi wa. Kar ku sa ni ina maido kaina baya, ina maido kaina ba, a'a. Saboda wai mu lura mu gane. Wannan bawan Allah ya tashi ya tafi Alger. Ta ga da ya Alger. Wani abu ya bani kuma takaici da na gani shi ma na ciza hannu. Na ciza hannu saboda Allah da Annabi. A lokacin da ya sabka a filin jirgin Alger, aka masa tarbo na musamman. Masha Allah, shugaban ƙasar mu ya aza maka wata shadda mai kyau. Aka masa wani ɗinki mai kyau. Hannuwan gasu na abin daidai, abin shawa. Wannan ranar farko. Amma wan shekare da na ga shugaban ƙasa na ya zo inda aka yi, ya yi visit kin ina ne, kowa dai ya ga shaddar da ya sa, wata shadda ce fara ita ma, amma ɗinkin bai yi ba. Jama'a, abin in ya zo a faɗi, mu lura mu gane. Wannan zai sa in yi kira ga dukkan wanda suke da nauyin kula da kayan da shugaban ƙasa zai sa, in dai ba kayansa na soji ba, don Allah don Annabi a dinga hankali. Amma shaddarsa ta biyu, hannuwan sun yi girma, ita da kanta ta yi girma. Shugaban ƙasa ta ina nesa Amurka, na rantsi da Allah ina ciza hannu. Abin ya ban takaici. Ku koma ku bibiya ku gani. Shadda hannuwan sun masa girma, ɗinkin ya masa girma. Menene wannan abu? Ba na so in ga shugaban ƙasa ta haka. Kuma kowane ɗan Nijar bai so ya ga shugaban ƙasa haka. In ba a faɗi ba, ni na faɗi. Nauyi ne bisa kaina in faɗi in huto, saboda masu saurare na ba sa da iyaka. Kaf al'umma a Nijar, musamman 'yan karkara, suna saurare na. Ku duba talabijin. Shaddarsa ta farko, alhamdulillah, hannuwan masu buton kin nan ne wanda ake wannan haka yayi. Amma shaddarsa ta biyu aka sa masa wata shadda ta abin nan, abin ba can gani. Wannan shine nake so in faɗi, na ce ba zan kwana da shi ba a wannan asibitin, in faɗi ya shiga kunnen da ya kamata ya shiga. Saboda ataka bai da ɓoyo, bai da ɓoyo. Abin da zai taba Cani, wallahi tsaye nake in huto in yi magana. In zai zama mun laifi, ya zama laifi. Wannan shine nake so in faɗi. Jama'a, kar ku shagala. Wannan abin ya taba afkuwa. Allah shi kan marigayi Tanja Mamadu. Tanja Mamadu da ya zama shugaban ƙasar Nijar, hutarsa ta farko da ya tafi ƙasashen waje, Tanja marigayi an saba ganin shi da sadda da garan bubu. Radda ya fita zai bulaguro a ƙasar waje, ya sa wannan kayan na Turawa, costume. Ku tahi gidan talabijin a Nijar ku bincika. Fitar farko da Tanja yi da ya sa costume, wace irin costume aka basa? Masha Allahu, marigayi Allah ji kansa. Tanja ba ƙaramin namiji ba ne, shi ma dogo ne. Aka kawo wata costume aka sa masa, hannuwan, kun ga hannuwan gajeru. Na ce inna lillahi inna, shugaban ƙasa ta zai bulaguro haka. Ku diba costume ke ta matse shi, hannuwa gare shi tubarkalla masu tsawo. Costume kin bata yi ba. Yau ina shi ai komawa ce Nijar ke da wuya. Da aka komo Nijar tuntuni aka sake. Tanja ko ya sa costume, za a sa masa costume cikakka wadda ta cike shi da kyau. Ababe ne ni na zama cikin su. Shi ne nake komowa ina ba ku tarihi saboda mu lura mu gane jama'a. Shugaban ƙasa ba abun wasa ba ne. Billahi lazi la ilaha, ba abun wasa ba ne. Muna da shugaban ƙasa soji, kada ya tsammani saboda soji ne a tashi ana abin, a'a. Wannan tafiyar da ya Alger, bisa kanta nake tsaye har yanzu. Tahiya ce mai ma'ana. Mon général, Allah saka maka da alheri. Mun gode. Mun gode ƙwarai da gaske. Ka nuna mana cewa kai Nijar ce kake ma. Amfanin ƙasar Nijar ce kake dibi. Saboda ba irin abin da ba mu ji ba bisa kan wannan tafiya. Kucece-kucecen da 'yan gwagwarmaya na ƙasashen waje suka taso suna yi saboda wannan tafiyar. To tafiyar ka nuna mana cewa tafiya ce mai amfani. Kuma a labaran da muka samu, tafiya ce wadda za mu ci amfani ne na Nijar. Ashe ko saboda tsoron zuciyar wani ko saboda tsoron wasu, mu mu tsaya a Nijar mu talauce, alhali Ga hanya da wadda za ta samo mana arziki yadda ya kamata. Alhaji Bubakar Musa, ya kace?
Nan da shekaru 2, 3, matasanmu daga wannan projet ya yi réussir, wallahi ba wanda zai riƙa zuwa ƙasashen ko wani Libi ko ta Algeria. Wannan aikin da za mu yi ne. Kuma Algeria daga wannan projet kin ya tashi, su da kansu ne ils vont commencer à respecter les Nigériens fiye da da. Kuma kamar yadda na ce, a tambayi 'yan Tawa da Agadas, su za su gaya muku duk abincin da yake shigowa Tawa yawanci da Agadas daga Algeria yake shigowa. Duk wannan wani abubuwa wanda ya shafi wani makaroni, wani maka, wani tomat na kwanko da saura, duk daga Algeria suke shigowa. Yawanci duk Tawa, Agadas in ka je, duk abincin Algeria ne. Madara ce, irin wannan Lahada, Nido, wane ne, duk daga Algeria suke zawa. Ka furigo da abubuwa duka wanda suke Agadas sun sani. Légumes da sauransu, yanzu mu da muke da Agadas ba sai a riƙa kai shi ba, ana sai da albasa da gare mu da abubuwa yanzu da gare mu, ko olive ko wasu abubuwa duk da muke hudda da raisin Agadez, duka Laraba suna son su wa'annan. Ga Port Sec daga yawo wuf shi ke na shigi. Kuma su ma Algeria za su samu yan grand marché le Nigeria, amma ina ne stop? Niger. Za su tsaya ta ga Niger a huce a kai Nigeria har Lagos. To daga nan kuma hallo daga nan Agadas kawai za ka shiga train ka tafi Alger. In kana so daga nan ka ɗauka ka tafi Maroc, hanya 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 hanya, ba sai ka shiga jirgi ba. To Niger ba ta tafi ba, za mu tsaya kawai shikenan kawai a shiga cikin wani abin hayaniya da wani mi. Kuma wannan le projet là déjà sun ga ya zo kusan ƙarshe. Projet da ya ɗauki wajen shekara 50 yanzu sun ga sun kusa kare shi. Algeria za ta yarda? Kuma Algeria ba za ta yarda ba. Duk wanda zai ce maka Algeria za ta sa hannunta da aka kama Niger ta'addanci, wallahi bai san ba abin da yake, bai san ba me siyasa. Algeria ba za ta taɓa yarda yanzu wata matsala ta samu a wajen wannan gurin ba. Sai ta san aka samu matsala kayanta ne za asara ce za ta yi. Ya za ta yarda? Union European su ma za su zo su ce su kama. Ga Italy. Italy har yanzu muna alaka mai kyau da su. To akwai déjà accord tsakanin Algeria da Italy don ka a game da wannan gazoduc kin namu transsaharian. Shi yasa kenan muna da alaka mai kyau da Italy, su ma suna cikin pourparlers kin.
Mu lura mu gane. Alhaji Bubakar, gaskiya ne. Amfanin da jihar Agadas, ai da ka ɗauko zancen jihar Agadas ni na yi. Sai dai ka a ce wai dan ni na fito jihar Agadas. Wannan al'amari na raisin da ka faɗi, raisin. Kowa ya san raisin. Lokacin da muke cikin mulkin wucin gadi na Premier Minister Shefu Amadu. Shefu Amadu baya cin raisin na France, baya cin raisin na Score take ko Bakilini ko ina ne ya mai, a'a. Raisin na jihar Agadas ake kawo masa. Daga jihar Agadas ake kawo raisin. Wai parenthèse ce na buɗe. Projet ne yanda ka faɗi, wanda zai fidda mu cikin talauci, wanda zai sa mu yi amfani. Za mu samu amfani. Projet ne wanda Burkina Faso da Mali za su ci amfaninsa. Al'umma za ƙasa za ta zama ƙasa. Jama'a za mu tsaya mu rumtse ido. Muna ji muna gani ga arziki muna yi, saboda kawai abin gaban daga gabas da yamma a ce kawai mu dakata. Wannan ta da shugaban ƙasa yi, mu mun ji daɗinta. Amma a daidai wannan lokaci, jama'a mu lura mu gane. Mun binciko ina 'yan gwagwarmaya na ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashe amannanmu wanda muke cikin gurbi ɗaya, tsintsiya matsarminki ɗaya. Abinci za hannu ma su ne wai a yau akwai wasu daga cikinsu suke fitowa suna sukar wannan al'amari. Wai ba suka irin wannan ba, sai kana da ilimi ka saurari abin da suke faɗi da turanci za ka lura ka gane akwai suka a ciki. Ɗaya daga cikinsu mun yi zancen da Alhaji Bubakar wata rana, mun yi zancen, na ɗauko zancen. Wani babban ɗan gwagwarmaya ne wanda ya san al'amarin siyasa ta duniya, na ƙasar Mali ne. Amma a cikin bincike da aka yi da Alhaji Bubakar Musa ya ga mun binciko cewa matsayi gare shi. Yana da babban matsayi a fadar shugaban ƙasar Mali ma ina ji. Yana da babban matsayi wanda ke sa ana aika shi yana zuwa Rasha, yana zuwa, yana bulaguro ko ina. To shi ke fitowa. Wannan ziyarar shugaban ƙasa yi, idan baka gane ba sai ka ce ai yana murna shani ya ta yayi kaza, amma in yayi magana ɗaya biyu sai kwantsomo daga baya ya bata. Ya bata. Bayan da ya ce gashi tahiyan nan gashi mai amfani, sai ya ɗauko wani shafi wanda yake so ya gama mu da aminanmu na arziki, musamman ƙasar Rasha. Inda ya ɗauko zancen ya ce wai shi wannan bututun da ake so a yi, waton ƙasashen Turai za su ci amfaninsa. A yanzu waton suna sayan gas daga ƙasar Rasha. Idan wannan abun ya ƙare, projet wanda Nijar take so ta yi da Alger, za a tsaye da sayan gas na ƙasar Rasha.
Kenan yana so ya tsunduma mu, ya ce mu ma muna so Rasha ta talauce, yana so ya gama mu da abokanmu. Alhaji Musa, ina ji haka ne ko kaka?
Misali da yake badawa, hatsarin maganganun nashi yanzu cewa ke kamar 'yan ta'adda da suka kama hari, 'yan ta'addan nan wane ne ya rene su? Algeria ce ta rene su, kamar Algeria ce ta kama hari. Kuma yanzu wannan projet kin da za a yi na gazoduc zai concurrencer kin gaz russe ne. Kenan za mu taimaka ma Europe ne ta yaƙi Rasha. Kenan on est contre la Russie. Abin da ke nuna ni kamar on contribue à l'effort de guerre contre la Russie. Wannan magana ce yake yi, abin da yake yi ne, in dai wanda ya boko ne ya san horanshin haka ne yake faɗi. Bai huto ba, kamar zagin mu ne a ɓoye. Iya dariya, iya waye, mai zagi ne yake yi. To kun ga a Nijar ko babu wani ɗan Nijar da za ka ga ya fito ma yi magana a game da wannan abin, ko abin da ya shahi Mali, ko abin da ya shahi Burkina. Ɗan Nijar ba mu da fitina a bisa kan wannan abin, kuma alhamdulillah haka ya kyau. Kuma kullum vous êtes témoin, ina cewa ban so in shiga fashin baki na waɗannan ƙasashen makwabtan nan namu. C'est pas parce que je ne connais pas ce qui est en train de se passer là-bas. C'est pas parce que je ne maîtrise pas la politique là-bas. Mais vraiment, je vais pas donc gashi da suna m'ingérer dans la politique interne de ces deux États-là. Mais maintenant, je vois il y a beaucoup de trucs qui se passent. Donc, on sera obligé vraiment de sortir souvent pour remettre les choses à leur place.
Eh, mu lura mu gane, Alhaji Bubakar, na gane. Lalle ba ka so mu shiga, mu dinga shiga cikin al'amarin siyasar ƙasashe amannan mu, amma tilas ne. Idan aka maganta mana, muna da hanyar mu ma mai da martani, saboda shuru baya yi. Eh, shuru baya yi. Bai cancanta ba mu yi shiru bisa kan irin wa'annan mutane wanda gwamnatin ƙasar ta san da shi. Ta san da shi. Kuma da sanin ta ne yake fitowa yana maida mana magana, yana mana ba'a, ba'a. Akwai ba'o'i ko da Hausa ake cewa ba'a ko yawa. Eh, yana huddo maganganu. To mu alkawali ne muka ɗaukan ma jamhuriyar Nijar. Billahi lazi la ilaha illa, ko mun amincin da muke da kai, in ka fuddo ba'a ɗaya biyu wadda za ta taɓa mulkin mu, mu ma za mu maida maka, za mu yi. On est obligé. On est obligé, Alhaji. Ko ba gaskiya ba? Mu muna yi da Hausa. Mais si nos amis, les internautes, ceux qui parlent le français, ne peuvent pas sortir parler de cette affaire, cet influenceur malien, dont je n'ai pas peur de dire son nom, il s'appelle Général Diawara. C'est un influenceur, c'est un grand défenseur de l'AES. C'est quelqu'un qui connaît très bien, très bien la géopolitique. Il connaît très bien. Il est défenseur de l'AES. On est entièrement d'accord. Mais défendre l'AES, profitant d'une occasion de la sortie de notre président, le chef de l'État, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, chef de la révolution, ta refondation ta Niger, il est parti en Algérie. Vous avez pris millimètre près chaque mot, chaque phrase, jusqu'à ce qu'aujourd'hui vous parlez du oléoduc. Vous voulez nous mélanger avec nos amis russes. Juste pour dire que non, ce oléoduc-là entre l'Algérie, le Niger et le Nigeria, ça risque de profiter aux Européens. Et ils ne vont plus acheter le gaz russe. Qu'est-ce que ça veut dire pour un influenceur de l'AES? Si vous luttez pour la Confédération des États du Sahel, évitez des petits trucs comme ça. Évitez des analyses comme ça. C'est pas des bonnes analyses. C'est vrai. C'est pas des analyses. Oui, oui, parce que vous critiquez le Niger, vous pensez, mais écoutez, écoutez, nous sommes tous des pays souverains. Nous sommes dans une alliance, nous sommes dans une confédération, on n'est pas dans une fédération. Et l'intérêt du Niger prime d'abord. C'est ça. Mais ne profitez pas de la sortie du chef de l'État, de notre président, pour parler d'une situation comme ça, pour nous mélanger avec nos alliés, les Russes. Non, on connaît, on sait. Et nous sommes les grands supporters de Diawara. On te supporte beaucoup. On te supporte, tu fais des bonnes analyses. Mais quand tu dérapes un peu quelque part, il faut qu'on te le dise. Il faut qu'on dise ça. On ne peut pas rester ennemi à l'Algérie pendant des années. On ne peut pas rester éternellement ennemi à l'Algérie. Au moment où le Mali signe des accords avec le Maroc, avec avec la Guinée, avec le Sénégal, avec qui, qui. Alors, mais nous, dès qu'on signe un accord avec un pays, il y a toujours quelque chose à dire. Alhaji Bubakar Kagaba, ni fa faɗi nike. Ku gafarce ni jama'a, na shiga turancin saboda masu turancin a Nijar ba sa fitowa su yi. Ko ba gaskiya ba? Maimakon su fito a cikin réseau, su faɗi cikin TikTok, su faɗi cikin Facebook, su faɗi cikin YouTube, ba su fitowa. I si fatta, boro kulu si fatta. Mate kaŋ Tiani koy hunkuna wo a koy Algérie, borey ga salaŋ. Iri ga di, Niger no ga du arzaka bambata. Mate kaŋ projet wo Algérie, gaz kaŋ ga fatta Nigeria ma ka Niger wo. Niger wo 800 kilomètres no à l'intérieur du Niger. Niger ga profiter. Boro kulu no ga profiter. Mais borey ka kaŋ go AES boŋ, i ga fatta. I kande sanni kaŋ sinda boŋ, a sinda ce. I ne gazo da fatta, gazo européen kulu, i si day Russie gazo. Wo-din se no Niger koy a na signer nga nda Algérie, i ma te wo-din, donc Russie wo a sinda client. Araŋ ma day, araŋ ma. Boro wo a ga ba no iri ma du problème iri da iri hayo, ifo no se partenaire russe. Je m'arrête là. I ban takraki tankada, département n Agadez, département n Agadez nte Niger ketne, aze yigirwan rrezq. Ara tashghal waze yigindi. Abdourahmane Tiani ga shikka gal Alger janna. Warge département n Agadez gas warge Niger ketne ta zegirwan rrezq. Fellas tuyau waza jigma da wan gaz igmadu Nigeria, ya saddu ga dawlat Niger, ideg 80 kilomètre azegzan dawlat Niger. Rrezq wan département tan ketnasan wan Niger ajatu. Ya war to aga waran ta inki da sindakatin yille tu gawrin jimba gani hana amadar Mali. Yimmala sindakatin Tiani yigla, yiga sin yan naratwa, ara nisba sintena imu jawanan wa Russie. Nikini, tilal tan dara gorawa. Agwarawa région tan ketnasan cinnayir, agwara Algérie, tamosa dawla sindakatin nikini naraga tmijwa dirsan. Elan selanan nga, sijisat muran nawatay hanga. Tette ngende tugamad, Alger gadu tugamad, nte Libya. Nde hana galik. Agwarawa yalla ifanas président Abdourahmane Tiani, yinkar, yosin, yigma ajkunu tagarata. Yinkar duga wodi yahan Mali isinnet. Ya sadu ta gubetu tan cinsa war makkan kulu. Kala kala. Problème wa hangare Mali nte Algérie. Ishil Niger tfraka tutukno. Niger tfraka tutukno. Ssana ta sindakatin agwarawa, wurcilla garat wazi gurwa dawlat Niger. Alger tilladi. Jama'a, mu lura mu gane, kada an abin nan, na ɗan gangara kaɗan, saboda abin ya kai inda ya kai wani lokaci mu dinga magantawa, sai muna maganta, in ba mu maganta ba, abin ba za a abin nan kin shi ba. Jama'a, za ni shiga shafina na biyu, ina ji shine na ƙarshe. Waton, idan kuna tune, na taɓa muku magana bisa kan, har yanzu dai na ce muku Niger, ana mana makirci gabas da yamma, gusum da arewa. Na taɓa muku zancen ziyarar da shugaban ƙasar Chad ya kai a Faransa. Chad ƙasa ce wadda mu muna hulɗa sosai da ita, kuma muna yaƙi tare da ita bisa ga al'amarin Boko Haram. To amma akwai wasu ababe idan suka zo ba shiru ya kamata a yi, magana ya kamata a yi. Saboda a yau abin da shugaban ƙasar Chad yake na yana yi, mu dai yana tsorata mu, ko ba gaskiya ba? Na ce zan dawo bisa wannan saboda kada a manta, muna nan muna ta magana Algeria an yi kaza, ga wani abu fa. Yanzu ga wani shafi, ga wata iyaka inda ake kawo mana hari. A kwanakin can ma an kawo mana hari daga iyaka tsakaninmu da Chadi, wanda suka kawo harin kuma Chadi suke. Wannan shine zai sa in koma baya kaɗan. Akwai wani ɗan gwagwarmaya na ƙasar Chadi da ya magana. In ɗan adawa ne, in ma menene, ni dai yayi wata magana wadda na ɗauko ta a Turanci, zan sa. Amma maganar nan tasa, a ganina a yau tana da ma'ana, kuma zan dawo bisa kan ziyarar da shugaban ƙasar Chad ya yi a ƙasar Faransa.
C'est une manière de conduire la direction de son pays. Et c'est un message que j'envoie aux frères du Niger et à l'élite qui dirige le Niger. Mahamat Kaka est le premier danger pour la sécurité du Niger, avant même les terroristes. Parce que c'est en exclusivité que je donne cette information.
Au peuple du Niger, au peuple, à nos frères de l'AES et au gouvernement de l'AES. Mahamat Kaka héberge actuellement des individus que moi je qualifie de terroristes, même si je qualifie de rebelles, mais je qualifie de terroristes, actuellement sur le sol tchadien, et ce sont des gens qui ont plusieurs fois attaqué le Niger, qui continuent à attaquer le Niger et qui vont attaquer le Niger. C'est du territoire tchadien qui se préparent des prochaines attaques qui seront fatales au peuple du Niger. Et j'ai même donné des noms, j'ai des dates, qui au niveau de l'ANS a reçu tel ou tel acteur nigérien. S'ils veulent plus d'informations, ils peuvent nous contacter.
Mu lura mu gane. Wato kira ne yake ga shugabannin ƙasashen AES, musamman ya ce yana kira ga shugaban ƙasar Niger, ga 'yan Niger, cewa su yi hankali. Daga iyakar ƙasar Chadi ne ake shirin kawo wani babban hari a ƙasar mu. Allah tsare mu da ita. Allah tsare mu da duk wani hari. Kuma shirye muke tunda mun kama Allah. Amma wannan ba zai sa mu yi shiru ba, za mu maganta. Wannan ziyarar da shugaban ƙasar Chad ya yi, mu koma baya kaɗan. A ranar 29 a watan Janairu, Janvier, wato na shekarar bara, wato ƙasar Faransa da Chadi kamar ana neman sake ƙulla hulɗa bayan shekara ɗaya da wato sojojin ƙasar Faransa suka bar ƙasar Chadi. Aka wayi gari ga shi yau shugaban ƙasar Muhammad Debi ya tashi ya sadu da Macron, aka masa tarbo na musamman a Paris. Me wannan abin yake nufi? Waton za a maido sojojin ƙasar Faransa ne a ƙasar Chadi ko kaka? Amma dai jaridar da ake ce ma Le Monde ita ta ba da wannan labari. Wataƙila Faransa tana so ta komo a cikin hanya asirance. To amma kuma aka ce hulɗar da ake so a yi ba wani abu ba ne illa waton ƙasar Chadi tana buƙatar ta samu waton ƙarfin leƙon sirri da foro. Idan aka koma baya kaɗan, waton dagargajewar hulɗa tsakanin ita Chadi da Faransa ta zo a daidai lokacin da ita ƙasar Faransa, ma'aikatar shari'a waton Justice ta France, ta tashi a watan Juye shekara ta 2024, suka tashi suka buɗe wani kundin kai ƙara domin a yi binciken shugaban ƙasar Chadi bisa kan barazana da yake yana sayan kayayyaki masu tsada da kuma kuɗin gwamnati da ya ci juya da kuma kayayyakin wato iyalin gidansu da aka saida a ƙasar Faransa. Wannan na ɗaya. Na biyu, akwai wata ziyara da ministan harkokin waje na ƙasar Faransa da ya kai a Chadi, ba akan ya shaida musu ba, ba akan an gayyace shi ba. Wannan shine ya kawo a lokacin Chadi ta tashi rana ɗaya ta ce to ta kori sojojin Faransa kuma ta yanke hulɗa a fannin al'amarin tsaron ƙasa tsakaninta da Faransa. Al'amarin tsaron da al'amarin sojoji tsakaninta da Faransa. To yanzu menene yasa Faransa take nan za ta dawo a ƙasar Chadi? To, N'Djamena dai ta ba da bayanin cewa abin da yasa suke fatar Faransa ta dawo shine al'amarin tsaron ƙasa, kuma an bar ba a faɗo ba. Musamman bisa kan yaƙi da ake nan ana yi a ƙasar Sudan. Waton ƙasar Chadi ta ce tana buƙatar ta samu mataimaki wanda zai kama mata bisa kan wannan al'amari. A binciken da ta yi ta ce kuma ta lura ta gane babu wani mataimaki wanda ya fi ƙasar Faransa domin ta kama mata bisa kan wannan al'amari. Jama'a, ku lura ku gane. An bar ba huɗu. Wannan kuma haka wani babban hafsan sojojin ƙasar Chadi ya tabbatar da haka. Jama'a, mu lura mu gane. Ranar da na ga kaka Idris Deby ya ɗauki jirgi ya je, Macron ya kama shi ya rungume shi ya abin nan, na ce to, al'amarin duniya wani bi yana da ban tsoro. Wani abin in ka gan shi sai ka yi mamaki. To shi fa mulki da kuka gan shi nan, wanda ya ɗanɗana mulki, idan ka hau kujerar mulki sai ka zama ɗa cikakke, sai ka zama mai tsoron Allah, sai ka zama mai tsoron cin amana ƙasa, sai ka zama wanda ba a iya zuwa a juye mai ƙwalluwa, sai ka zama wanda baka san komai ba sai ƙasarka, ko rai ko mutuwa.
To wannan abin ba shi na gani ba ni. Magana ce nake, jama'a mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana, ba wani ce in yi ba. Amma a kwana a tashi wataran gaskiya za ta fito. A kwanakin can da suka wuce an kama na wani babban hari a jihar Diffa. An kama na hari wanda suka kawo harin kuma daga ƙasar Chadi suka yi buga suka koma suka shiga ƙasar Chadi. Wanga da ya yi turancin ya tabbatar da cewa akwai wanda ba su kamar wannan mulki na Abdurrahman Tchiani suna ƙasar Chadi. Ana kula da su, ana ba su makamai domin su ci gaba da kawo hari ga bututunmu. To, jama'a mu lura mu gane, Allah muka yarda da shi, shi muka kama, kuma in sha Allahu ba za mu yi kumya ba. Jama'a, ƙarshen filin mu lura mu gane kenan. A madadin Kabiru Salisu, producer nawa daga Kano, Najeriya. Manajan gidan rediyo FM Sahara da Al'umma TV Nijar da Abdul Aziz Mammani Isaka. Muhammad ta kake cewa Allah Ubangiji ya sake sada da ku a ranar Laraba a cikin filin Ntokashi. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwarmaya na Baba Tani shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.